Wannan babu wani alheri da ya kai samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin mu. Mu gode wa Allah da ya aiko Annabi Muhammad gare mu, ya ba mu imani, muka yi imani da shi, ya ba mu soyayya, muka so shi, ya zo mana da Islam, ya zo mana da Alqur'ani, ya zo mana da la ilaha illallah. Bayan tsawon annaba ya wuce, sai sahun siddiƙai ke biyuwa, wato sahun waliyai kenan. Mun yi lawar rasula wala kamar da nabiyya wasiddiqina washuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. A cikin sahu na biyu da gangarorin na siddiƙai, a cikin sahabbai muna da Sina Bakar, a cikin waliyai muna da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma Allah ya ba mu ɗariƙar Tijjani a hannun Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikirin Juma'a, wanda ya karɓa wajen Annabi ya kawo mana. Kamar yadda sahu ɗaya ke tsakanin walitaka da Allah, ita ce sahun annabawa, to haka wannan ɗariƙa ita kuma mun karɓe ta ne wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga Allah take, Annabi ya ba Shehu Tijjani ita, aka kawo mana, ita ce lazimi da wazifa da zikirin Juma'a. Guda uku nan zuwa ɗariƙar Tijjaniya, sai da sharuɗa. Guda uku nan dukan su gaba ɗaya, daga Fatiha sai istighfari, sai salatin Annabi, sai la ilaha illallah. Su ne cikin lazimi da wazifa da zikirin Juma'a. Ko akwai wani? Idan ce yan Tijjaniya, ku je ku ta Tijjaniyar ku, amma kar ku sake faɗi a'udhu billahi a ciki, kar ku sake faɗi Bismillahir rahmanir rahim, kar ku sake karanta Fatiha a ciki, kar ku sake yin istighfari a ciki, kar ku sake yin salatin Annabi a ciki, kar ku sake yin la ilaha a ciki ɗariƙar ku, amma ku je ku ta ɗariƙar ku. Mai za a je a yi? Ko wani abu shi ɗariƙar Tijjaniya? Ashe ba don akwai labule tsakanin mutane da wannan harka ba, da duk wanda ya soki Tijjaniya sai ya zama kafiri. A'a, ka ce la ilaha illallah ba kyau, ka ce salatin Annabi ba kyau, ka ce istighfari ba kyau, ka ce Fatiha ba kyau, wanda ya faɗi wannan ba kyau ya zama kafiri kai, kafiri kai. Duk wanda ya ce Fatiha ba kyau, istighfari ba kyau, salatin Annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, to ya zama kafiri, ko ya ƙi ko ya so. Amma da yake akwai hijabi, akwai labule, sai ka ji ba wannan suke ji ba, ɗariƙa suke ji, ba wannan ne suke ji ba, ɗariƙa suke ji, ba wannan ne suke suka ba, ɗariƙa suke suka. Sai aka nemi menene ɗariƙa, sai aka samu wannan su kaɗai ne ɗariƙa. Duk abin da ka ambata ba su ba, sharaɗin su. Alhamdulillah, mu dai mu gode wa Allah. Da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne shugaban dukkan halittar.